Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ne muku fatan alkhairi. Mune muku barka da sake kasancewa da mu da cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Shirin da yake tattaunawa akan al'amura na yau da kullum, kama daga bincike akan harkokin nema na kasuwanci kenan, ko kuma bincike akan sha'anin auratayya, ko kuma masu tambaya akan fassarar mafarki ko tafin hannu da sauransu. Kamar ko da yaushe muna amsa tambayoyin da kuke turo mana na ɓangaren mu na comment a shafinmu na Facebook ko kuma Instagram ɗinmu ko YouTube channel ɗinmu a duk lokacin da muka ɗora sabon shirye-shirye. Malam Mubarak shi yake amsa wannan tambayoyi naku tuni ya shigo wannan zaure na amsa tambayoyinmu. Malam, barka da shigowa.
Barka da zuwa.
To baya ga wannan taƙaitacciyar gabatarwa, kamar ko da yaushe akwai tambayoyi da muke amsawa a sa'ilin da muke gabatar da wannan shiri, wanda ba tare da ɓata lokaci ba a baya-baya mun ɗan tattauna batutuwan da suka shafi rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasashen Iran da Amerika da ƙasar Isra'ila. A yau malam zai yi mana bayani akan ɗabi'u na mace wadda ta kasance mai burjin dalhu. Malam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Qala Allahu ta'ala: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wa qala ta'ala: tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, a lokaci zuwa lokaci mukan taɓo batuttuka na masu burjai wanda suke maza da na mata. To yau sai muka ga ya dace mu kawo muku kaɗan daga cikin ɗabi'un masu wannan burji na dalwu. Yawwa, kaɗan daga cikin ɗabi'un masu wannan burji na dalwu. Yawwa, da kuma wani daga cikin sana'o'in da ya kamata su yi don samun ɗaukaka, amma ɓangaren mata. Yawwa, in Allah ya sa mai buƙatan ya samu na maza, muna nan mun yi a baya. Eh, mun yi bayani akan masu burjin dalwu a baya. Duk da dai a kullum mukan shigo da sababbin abubuwa, tunda shi rayuwa tana da faɗi, duniya na da faɗi, sanin ɗan adam shi ma yana da matuƙar zurfi, rayuwar ɗan adam. To dole a kullum za a iya dinga ganin sabon abu sakamakon faɗaɗawa da kuma bincike da muke yi. To alhamdulillah, kaɗan daga cikin halayen mai wannan burji na dalwu mace, kuma masu burjin dalwu mata, kaman Aishan da take mahaifiyanta Ummu Kulsum, kaga za ta kasance dalwu ne, dalwu ce. Ko Aishan da mahaifiyanta take Juwairiya, ita ma dalwu ce. Yawwa, akwai sunannakin matattaki da suke masu burjin dalwu, suna da yawa.
To kafin mu yi nisa, shi dalwu yana cikin wane sahun burjai?
Eh, dalwu suna daga cikin sahun burji ne na wannan hawa'i.
Iska kenan.
Yawwa, ita ce jeri na uku a cikin jerin hawa'i. Farko muna da hawa'i namba 7, mizanu. A hawa'i namba 3 kenan, jauza'a, muna da mizanu, muna da dalwu. Kaga su ne jeri na uku a cikin hawa'i kenan. Kuma a dalwun ma mata muna da su kala uku. Yawwa, dalwun ma mata su ma kala uku ne. Amma wannan za mu kawo jam'in ɗabi'ansu duka uku. Mafi yawanci idan ka rasa wannan da wannan ɗabi'a, za ka samu wancan ta ɗauki wannan ɗabi'a. A cikin dai ɗabi'un da za mu kawo, dole idan wannan ba ta ɗauki wannan ba, za ta ɗauki wannan. Amma su ma ɗabi'u a taƙaice ne, suna da yawa. To kaɗan daga cikin halayensu, Suna da tausayi da taimako. Sannan kuma suna son taimakon jama'a da kuma ƙoƙarin kulawa da masu rauni. Sannan kuma suna da basira, wato suna da saurin fahimta da tunani mai zurfi. Eh, Allah ya hore musu zurfin tunani masu wannan burji mata na dalu. Sannan suna da ƙirƙira, suna da sababbin ra'ayoyi. Eh, yanzun nan sai ka ga sun ƙirƙiro wani sabon ra'ayi wanda yake gabaki ɗaya ra'ayin sai ma baka, zai ɓata maka rai. Yauwa, in ba ya zo daidai da kai ba. Saboda su yanzun nan sai ka ga sun zo da wani ra'ayi wanda yake ra'ayin ba irin kai inda kake so ba. Yauwa, sannan kuma suna son ƙirƙire-ƙirƙire. A ƙirƙiro wannan abun, a ƙirƙiro wannan abun. Sannan kuma suna son gaskiya. Eh, ba sa son zalunci ko kuma ƙarya. Eh, su masu wannan burji zai wahala su maka ƙarya. Duk da dai ba za a ce duka ba wanda ba sa ƙarya ba a ciki. Amma dai zai wahala.
Akwai wanda ɗabi'arsu ce ko ta gidansu.
Eh, mafi yawanci gundarin ɗabi'arsu masu son gaskiya ne. Suna da son faɗan gaskiya. Amma kuma akwai wani abu ko sun maka ƙaryan fa ba za ka gane ba.
Na'am.
Eh.
Sun iya tsara magana.
Sun iya tsara magana. Shi ya sa ma ake so su zamo 'yan siyasa. Idan sun shiga siyasa suna cin abinci a siyasa.
Aka samu woman leader ta lokaci.
A'a, ai duk masu son su samu mabiya a cikin, su samu wato masoya a harkar siyasa. A samu mai burjin dalu a bata woman leader.
Shikenan.
Ko a samu namiji a baya shugabanci ɓangaren irin wannan. Da ya danganci jagorancin siyasa.
Na'am. Na'am.
To gaskiya za a samu jama'a.
Gaskiya. Ko kamfani ka ɗauko sakatariya dalu.
Eh, za a samu jama'a. Yauwa ko yauwa, to za a samu jama'a.
Haka.
Saboda sun iya tsara talla. Eh. Sannan kuma suna son 'yanci. Eh, su wato su ba sa son takura a rayuwarsu. Su mutane ne masu son su sake su wala, ba sa son takura. Shi ya sa masu wannan burji in ba sun samu tarbiyya ba, to gaskiya rayuwarsu tana iya lalacewa.
Subhanallah.
Saboda mutane ne wanda yake yanzun nan ko kai iyayensu ne in za ka matsa musu za su iya boɗare maka.
Akwai son shagala kenan.
Yauwa, yanzun nan sai ka ga an samu su mutane masu son shagala, a samu kawai a more rayuwa kawai.
Abinda Bature ke cewa freedom.
Yauwa, su akwai suna da irin wannan mafi yawancinsu. Ɗai-ɗai ne ba su da shi a cikin masu wannan burji.
Haka.
Sannan kuma suna da taurin kai. Eh. In dai sun yanke shawara akan abu ba sa canzawa.
Wato tsaurin ra'ayi gare su.
Suna da tsaurin ra'ayi. Shi ya sa ba a son masu wannan burji su koyi wata aƙida mara kyau. Eh, in dai aka ɗora su akan wata aƙida mara kyau, to kafin su juyo su canza ra'ayinsu abin yana da wahala. Sannan kuma a wani lokaci kuma suna da nisantar mutane. Eh, sai ka ga suna zama ba sa son mu'amalantar mutane sosai kamar kaɗaita hakan nan. Ko wani lokaci ka ga ba sa son yawan surutu. Mafi yawanci idan mutum ya fiye yawan surutu za ka ga ba sa son mu'amala da shi. Saboda su ba sa son yawan surutu. Sannan kuma akwai wanda daga ciki suna da surutu su kuma. Idan sun samu waje su fara zuba surutu ba a magana. Shi ya sa irin karanta novels ɗin da ake na tatsuniya, idan an samu mace mai burjin dalu, musamman mai surutunsu, to ina mai tabbatar maka za a yi ta saurare.
Gaskiya.
Ka ga ana ta zuwa wajen Yauwa, ai ta zuwa ture wajen masu kwamfuta.
Masu karatun littafin nan. Haka.
Ko kuma aikin jarida. Ka ga ai ta sauraron ana son program ɗinsu.
Ko labaranta.
Eh, saboda mafi yawancin masu wannan burji zai wahala ka ga ba su da murya. Eh, matansu abu ne mawuyaci, ɗai-ɗai ne wanda ba su da murya a cikinsu. Sannan kuma mutane ne wanda, mata ne wanda suke gaskiya ba su fiye nuna ma namiji soyayya sosai ba. Soyayyan sukan nuna soyayya amma su ba mata ne wanda suke narke ma namiji akan soyayya ba. Gaskiya soyayyansu za ka same ta
Sama sama.
Sama sama suke yin ta.
Sannan kuma suna iya ci wato su mata ne wanda suke da shiga tunani wani lokaci. Shi yasa ake musu faɗa da yawan sa damuwa a rai, saboda sai ciwon zuciya ya kama su.
Sa abu a rai. Subhanallah.
Eh, saboda in sun sa tunani a ran suna da shiga damuwa sosai. To sana'o'in da suka dace da su akwai koyarwa. Eh, harkan buɗe makarantu da kuma koyarwa. Suna samun alheri sosai da wannan. Saboda shi koyarwa yana tafiya ne da ɗan rere-rere da kuma hikinkimu da jan hankali. To da Allah ya ba su irin wannan. In islamiyya ne suke koyarwa, in ƙira'a ne kaga ana son ƙira'ansu. Idan malamai ne masu ba da sira da sauran irin ɗan ƙasidu da suke, za ka ga ana cika aji. Eh, Allah ya hore musu. In kuma lecturing suke da wasu abubuwa, Allah ya ba su hikinkimu na janyo na bayani ne wanda zai ɗau hankali da sauransu dai. Da kuma aikin likita da aikin jinya. Dukka Allah ya hore musu wannan. Sannan kuma da aikin taimakon jama'a, irin ƙungiyoyi masu ba da agaji ɗin nan, tallafi. To dukka wannan hanyoyinsu ne. Da kuma kasuwanci irin na zamani. Su online business nan da sauran duk abin da ya danganci harkokin kasuwanci na intanet.
Haka.
To za su samu alkhairi. Da kuma aikin fasaha kamar irin su zane, rubutu da kuma harkokin media dai. To dukka wannan sukan samu wannan kai tsaye ne matan Dalhu suna samun alkhairi da wannan hanya insha Allahu.
Na'am. To da fatan wannan bayani ya gamsar da waɗannan mata na Dalhu, kuma da fatan a nan gaba za mu ji wata macen a cikin ko wani namijin a wani ɗabi'ar, wato wani burjin. To muna da tambayoyi kamar yadda aka saba a cikin shirin. Mai tambaya na fari wani bawan Allah ne mai ya turo da tafin hannu, yake neman fassarar shi wannan tafin hannu kamar yadda malam zai iya ganin shi.
To wannan yana daga cikin irin mutanen da suke samun tsawon rai a rayuwa.
Na'am.
Kuma mutum ne wanda yake da matuƙar kyauta.
Na'am.
Wanda yawanci amma ana son mata su kasance da irin wannan hannu.
Na'am.
Saboda sukan haifi yara maɗaukaka. Su ma mazan Allah ya kan musu wannan baiwa, amma an kan so a ga mace da irin wannan hannu.
Na'am.
Sannan kuma mutum ne wanda in an ba shi jagorancin mutane zai iya.
Na'am.
Saboda jagoranci ana buƙatar jajircewa.
Jajircewa.
To mutum ne jajirtacce wanda yake kuma zai dinga yin sana'o'i daban-daban.
Jajirtacce. Na'am.
Sannan yanzu hakan nan ma akwai kasuwancin da za su fara.
Na'am.
Da kuma in Allah ya yarda za a samu alkhairi.
Na'am.
Eh, duk da dai kasuwancin ba ɗaya ba ne, amma yana da kyau ya tuntuɓe mu don shawara.
Na'am.
Insha Allahu.
To alhamdulillah. A baya ga mai wannan fassarar tafin hannu, akwai mai son sanin burji, wato Amina mahaifiya Safiya, tana son ta san burjinta.
To Amina mahaifiya Safiya burjinta Usudu ne.
Na'am.
Narin biyar kenan.
Narin biyar.
Eh, sarakan cin kuɗin samari.
Na'am.
Su baiwan da Allah ya musu, ko samari suna so ko ba sa so, sai sun ba su kuɗi.
Na'am.
Yawwa, ita kuma Dalhu na manta, matan Dalhu bana ba za su samu kuɗi mai yawa sosai ba, sai dai na rufin asiri.
Na'am.
Amma kuma damammaki zai zo musu manya.
Zai zo musu.
To wani ƙila ta hanyar dama a samu daman kuɗin.
Gaskiya ne.
Amma damammaki zai fi yawa sama da kuɗi.
Na'am.
Eh, insha Allahu. Yawwa, ita wannan lallai tana da cin kuɗin samari a Usudu kenan.
Na'am.
Eh.
Na'am. To
Ba wai ba sai ta roƙa ba, kawai Allah ya yi saboda Nasibinta.
nasibinta ne a haka.
Eh.
Na'am.
Insha Allah, kuma ga iya girki.
Masha Allah.
Allah ya hore musu girki. In dai suna cikin wadata zai wahala ka je gidansu ba ɗan kawo maka ɗan abinci ba.
Haka.
Sai dai kuma su akan kuɗi su ma dai ba laifi. Facaka dai. Eh, za a ci a sha a buga sutura a hau mota.
Na'am.
Eh, su ai A samu a kashe ni. Yawwa.
To sai mai fassarar mafarki yake cewa ya menene fassarar mafarkin wanda ya ga hadari ya haɗu a cikin mafarkinsa?
To, shi fassarar mafarkin mutum ya ga hadari ya taso, to lallai yana nuna mutum zai ya dinga yawan istighfari da komawa ga Allah. Yawwa, sannan kuma akwai yiwuwan dai gafara da zai samu game da Ubangiji. Sannan kuma idan mutum ya ga hadarin ya taso sai kuma ruwa ya sauka, to lallai mutum za a ba shi wani wakilci, ko wakilcin malami ko na wani alƙali. Eh, za a ba shi wakilci.
Jagoranci.
Yawwa, dan shi lallai tasowar hadari, lallai mutum yana da kyau ya miƙe da addu'a da kuma dafa'i. Eh, insha Allahu.
To masha Allahu. To kamar koyaushe dai wannan cibiya tamu tana ci gaba da ba da taimako ta fannin al'amuran da suka shafi bincike da nazari akan al'amura na rayuwa ko kuma harkokin nema da auratayya da sauransu. Kamar yadda malam ya saba ba da fa'ida, a yau ma akwai fa'idar da malam zai ba wa ku masu kallon. Sai a saurari malam.
To, alhamdulillahi, kamar yadda muka faɗa, duk sanda muka ba da fa'ida, aga fa'idan mu za a yi aiki da shi, ana ajiye mana sadaka ta wa'innan lambobi na Opay. Wanda kuma sefa za su tura sai su cire ziron wannan lambar mai 08038816085 su sa a kan mita, ko kuma su cire ziron farko su sa a cikin mita. Sannan kuma shi laƙanin da za mu ba da yau, laƙanin kala biyu ne. Akwai na ɓangaren mawaƙa wanda suke so su shahara a waƙa ko kuma ƙira'a na Ƙur'ani. Yawwa, wanda suke so su samu murya, da kuma ɓangare na 'yan kasuwa wanda suke so su samu jama'a. To su ne za mu ba da yau. To ɓangare na jama'a ɗin, mutum zai iya ya haɗa ga murya ga jama'a. Ɓangare na jama'a ɗin, fa jama'anahum jam'a ake rubuta ta ƙafa 1000, sai a wanke a allo. In ba ka da mai rubutu ko ba za ka iya ba, za ka iya ba mu aikin mu maka sai mu tura maka insha Allahu. To idan kuma kai ne za ka yi amfani za ka yi, to dai ga shi nan. Mu dai ƙa'idan mu za ka aje sadaka kamar yadda muka faɗa ta Opay ko kuma wannan namba mai 08038816085 za ka sa mana a Manita. So ita wannan fa jama'a namu jama'a, idan an rubuta ta ƙafa 1000, za ka iya shan ta na tsawon kwana 11, 13 kai, ko kuma kwana 9. Insha Allahu za a ga mustajaba sosai ɓangaren harkokin jama'a. Sannan ko kuma mawaƙa da kuke da buƙatar murya, ko kuma masu jawabai, ko masu karatu, ko 'yan jaridu, da dai sauran masu harkokin wanda suna so in sun faɗa a dinga jin daɗin bayanin kuma ana saurara.
Sautin su yayi amo kenan.
Yawwa, insha Allahu. Musamman masu burjin jauza'a da za ku samu shahara ta ɓangaren muryoyinku a wannan shekara. Ana samun tumfafiya wanda idonta ya buɗe, sai a dinga ɗan yawan taunawa jifa-jifa. To Allah da Allah zai yassare ma mutum wannan cikin yardan Allah. Wannan shine a taƙaice.
Alhamdulillah. Za mu ja labulen shirin, sai dai kafin mu sallama, har yanzu wannan cibiya tamu malam yana ba da bayani akan wato munzila lokuta na ƙulla aure, wato ko ɗaurin aure ko kuma kafa wata sana'a ko fara wani aiki ko kuma ƙulla wata alaƙa. Kada ku manta, har yanzu ana zoben mace, har yanzu ana ba da magunguna da sauran ayyukan da Aka saba a wannan cibiya tamu. A nan za mu ja labulen shirin, sai mun sake saduwa a cikin shiri na gaba. Bisalam.